Najeriya an fara gudanar da bikin ne na ranar ma'aikata ta duniya a 1 ga watan Mayun shekarar 1981, wadda ta zama rana ta huɗu don tunawa da ma'aikatan. Ranar kenan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin dai tunawa da ƙwazon da ma'aikata kan yi a faɗin duniya, wanda kuma a ranar ne akan sami jawabai daga bakin shugabanni, kama daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi da kuma shugabannin ƙungiyar nan ta ƙwadago wato NLC. To nan jihar Kano dai taron ya gudana dai a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata, da ya samu halartar ƙungiyoyin ma'aikata daga ma'aikatan gwamnati da kuma ma'aikatu masu zaman kansu. Kazalika shi ma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ya ziyarci taron da ya zame masa a matsayin taro na ƙarshe a lokacin da yake mulkar jihar Kano. Wanda kuma a gurin muka je gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje na bayyana tagomashin da ya samarwa ma'aikata a tsawon shekaru 8 yana mulkar jihar Kano.
Domin in yi maku ban kwana malaman makaranta, ina yi maku ban kwana da soke ragowar kuɗi da za ku biya akan waɗannan gidaje. Sannan kuma wannan gidaje, in Allah ya yarda, gobe za a ba ku takardu, gobe za a ba ku mabuɗai da waɗannan gidaje, shi kenan ni na yi maku ban kwana.
Ma koya ma'aikata a jihar Kano ke cewa dangane da ranar ta ma'aikata ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a dukkanin ranar 1 ga watan Mayu?
Muna farin ciki da wannan rana, muna kira ga shugabanni su duba lamarin ma'aikaci, misali su rinƙa masa ƙarin girma akan duk shekara in lokacin sa yayi, sannan kuma da bashi haƙoƙin su da bi haƙoƙin da ya dace gare shi, misali yearly increment wanda ake ƙarin ɗin girma a shekara ɗin nan, sannan kuma da sauran haƙoƙi dai inda za su samu ƙarfin gwiwa su yi aikin su yadda ya kamata.
To muna murna dai da wannan rana ta ma'aikata, sai dai gaskiya ma'aikata da dama suna fuskantar matsaloli da yawa. Misali in muka duba malaman suna fuskantar matsaloli wajen promotion. Ta ɓangaren ɗalibai kuma daidai da chalk wannan da za a yi amfani da shi a makaranta sai kaga babu shi, ana samun matsala.
Comrade Kabiru Ado Inuwa shine shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano.
Albashin da ake biya mai suna minimum wage ba albashi ba ne. Muna fata wannan sabuwar gwamnati za ta shigo a ƙasa da jiha. Muna sa ran Allah zai kawo mana mafita gurin samun albashi da zai zama albashin da zai ishe ka rayuwa, ba albashin da za ka laƙume a kwana biyu ba. Wannan shine fatanmu, wannan shine tunaninmu. Bayan nan babban fatanmu shine ga ma'aikata, ma'aikata su yi ƙoƙari su rinka sana'a. Dokar aiki ta ba da damar noma, kiwo da abubuwa da dama. Ya kamata ma'aikata su fara yin sana'o'i irin waɗannan domin samun kwanciyar hankali. Barin aikin nan ana yin sa, ka zo ka tarar da layin shekara 5 a bayanka a gurin gratuity. Ka bar aiki baka da gidan kanka, kana tunanin sai an biya gratuity zaka shiga gidan kanka. To duk wanda yi wannan tunanin ko yake da shi a ma'aikata, dan Allah ya taimaki kansa, ya taimaki 'ya'yansa, ya ɗauke kansa daga wannan tunani, domin ba tunani ne mai ɓullewa ba. Lokaci ya yi da ɗari da kwabo, dashin 500 500, 1000 ɗaya ya ishe ka ka tada wata sana'a da za ka taimaki kanka. Wannan shine saƙona ga ma'aikata a wannan rana.
La'akari da halin da ma'aikatan ke ciki a wannan zamani ya kyautu gwamnatoci a Najeriya su himmatu wajen kawo wa ma'aikatan harkokin walwala tare da biyan haƙƙoƙinsu a duk lokacin da suke buƙata. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Gambo Minjibir.